Ɗan ƙwallon Manchester City Rodri ya ce 'yan wasa na dab da yin yajin aiki sakamakon ƙara yawan wasannin da za su ke bugawa a kakar ta maula, bayan da aka sauya fasalin Champions League daga bana da Club World Cup daga baɗi, an samu ƙarin wasa huɗu. Gwamnatin Scotland ta goyi bayan birnin Glasgow domin shirya wasannin Commonwealth Games a 2026. Za a rage yawan wasannin daga waɗanda aka kara 2014. Tun farko birnin Victoria na Australia aka baiwa bakuncin gasar, daga baya janye sakamakon ɗan karen tsadar shirya wasannin. A gasar ƙwallon tennis, Emma Raducanu ta lashe wasa zagayen farko a Korean Open da ake tatabar za a birnin Seoul. Ta doke Peyton Stearns da cin 7-6 da wata 7-6. Ƙwallon polo ɗaya ne daga tsaffin wasa a duniya da aka daɗe ana yi akan dawakai, wanda yanzu ke samun tagomashi a faɗin jiha da ƙasa da ma duniya ga baki ɗaya. Fafatawa ce da ake ta 'yan wasa huɗu kowane gida, da ake tsakanin awa 1 zuwa 2, da akan ware zango-zango da ake kira cukas kowanne. Farin jinin wasan ya sa an kafa sabuwar ƙungiyar magoya bayan ƙwallon polo sabuwa fil da aka yanke wa cibiya a jihar Kano, Najeriya. Abubakar Abdullahi Muhammad da aka fi sani da suna Mai Riga ya yi wa BBC ƙarin bayani kan makasudin da aka kafa wannan ƙungiyar.
Tsawon lokaci mu mafiya yawan mu muna zuwa wajen wannan wasa da ake na ƙwallon dawakin a jihar Kano da kuma bibiyarsa a ƙasa baki ɗaya. To amma a wannan tsawon lokaci muna kasancewa ne kawai iya kallo ne a shewa a tashi. To sai mu gani cewa lokaci yayi da ya kamata mu ma mu ba da gudunmuwar mu wajen ci gaba da haɓaka wannan wasa a jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya. Wannan ta sa ɗin sai muka kafa wannan ƙungiya domin mu motivating wajen ɗaga darajar harkar polo ɗin a Kano da kuma ƙasa baki ɗaya, da kuma irin gudunmuwar da 'yan kallo za su bayar yayin gabatar da wannan wasa.
Shugaban ƙungiyar magoya bayan ƙwallon polo na jihar Kano kenan, Abubakar Abdullahi Muhammad da ake kira Mai Riga. A jiya Real Madrid ta yi wasa na 14 a Champions League a jere a gida ba tare da an doke ta ba, bayan da ta yi nasara akan Stuttgart 3-1, kenan ta fara kare kofin ta na bara da kafar dama mai 15 jimilla. Sauran sakamakon wasannin, Liverpool ta je ta doke Milan 3-1, haka ita ma Juventus ta ci PSV 3-1, Aston Villa ta je ta caskara Young Boys 3 da babu ko ɗaya, Sporting ta yi nasara akan Lille 2 ba ko ɗaya, don da bayan ta sharara 9-2 a ragar Dinamo Zagreb. Harry Kane ne ma ya ci huɗu daga ciki. Yau ne kuma za a ci gaba da wasannin farko a Champions League, inda za ta taburza shida. Bologna da Shakhtar Donetsk, Sparta Prague da Red Bull Salzburg, Manchester City da Inter Milan. Sauran wasannin, Celtic da Slovan Bratislava, Club Brugge da Borussia Dortmund, da wanda Paris Saint-Germain za ta yi Girona masauki. Karan farko da ba Kylian Mbappe a PSG, wanda ya koma Real Madrid tun kan fara kakar bana.
Sunana Nasiba Shewa Alhassan mai PSG. A ina da ƙwarin gwiwar cewa insha Allahu za mu yi nasara, duk da cewa wasu suna ganin tunda ba Mbappe ba za mu kai ga matakin da muke so mu kai ba, wanda mu kuma daman shine matsalar mu, yanzu ne za mu ma samu abin da muke buƙata.
Anthony Joshua ya sanar da cewar ya yi fama da takaici shekara 2 da ta wuce a ƙoƙarin da yake na zama zakaran babban kambun damben boxing karo uku. Zai fuskanci Daniel Dubois ranar Asabar. Mai shekara 34 zai kara da mai kambun IBF a wasan da za su yi a gaban 'yan kallo 96,000 a Wembley. Joshua ya koma kan ganiya tun bayan da ya sharbi kuka sakamakon da ya rashin nasara karo biyu a jera hannun Alexander Usyk a Agustan 2022. Daga ƙarshe, babbar jami'a hukumar Commonwealth Games Kati Sadiliya ta sanar da BBC cewar tana cike da murna da birnin Glasgow zai karɓi bakuncin Commonwealth Games tare da salewar gwamnatin Scotland.